Jami'il amrad. Wannan fasalin yana magana ne a cikin nashra, shine tawaida, li jami'il amrad, na dukkanin rashin lafiya, wato gaba ɗaya ko ce rashin lafiya wadda aka sani wadda ba a sani ba, ya ce ga abin da ake mata. Daga cikin wannan nashra tawaida ya ce minha, a cikinta akwai ayatu shifa'i, ayoyin waraka wanda Qur'ani ya ambaci waraka a cikin su, to su aka ware ya ce su ake amfani da su. Wa huwa qawluhu ta'ala, su wa'annan ayatu shifa'i ɗin nan su ne faɗar Ubangiji maɗaukaki, wa yashfi sudura qaumin mu'minina. Wannan aya ce ta shifa. Ta biyu ita ce wa shifa'un lima fi suduri, ita ma aya ce. Sannan ta uku shine yakhruju min bu'uniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifa'un linnas, ita ce aya ta uku. Sai wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minina, ita ce aya ta huɗu. Sai wa idza maridtu fa huwa yashfini, ita ce aya ta biyar. Sai qul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifaa, ita ce aya ta shida. Wayannan su ne ayatu shifa'i. Wata cuta ta fata ce, ta ciki ce, ta ina ce aka rasa kanta ko an san kanta, ya ce tuktabu, wayannan ayoyin za a rubuta ko ɗai ɗai ko uku uku ko bakwai bakwai. Wa tuhallalu fil ma'i, sai a wanke ta da ruwa, a zuba ruwa a wanke. Yasqa hal marid ko yusqa hal maridu, wanda yake da rashin lafiyar sai a bashi, fa yabra'u bi iznillahi, sai ya warke da izinin Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai dai su malamai suna cewa irin wannan tawaida kamar mazaunin damba take. Dambe idan aka samu ɗan damba mai ƙarfin dantse, duk wanda ya samu ya maki sai kai shi ƙasa. To ƙarfin imanin wanda zai karanta ayar to yana da tasiri a wannan. Idan mutum ya zama kamili ne bin Allah, Allah yana sauraron sa, to in yi so ɗaya sai share duk abin da yake tattare da mara lafiyar. Wani kuma watakila sai ya yi so 100 ma kafin abin ya tasiri. Domin ita kalma mutane da yawa za su faɗe ta kuma iri ɗaya, amma kuma tasirinta ba zai zama ɗaya da na wani ba. Na sha gaya mana cewa idan ayyuhan nasu ice gobe Asabar kada kasuwar Sabon Gari ta cikar a buɗe kasuwar Sabon Gari, wannan kalmar in ya faɗe ta, idan da gwamnan Kano zai ce gobe kada a buɗe kasuwar Sabon Gari, duk kalmar iri ɗaya ce, wacce ce za ta yi tasiri? Ta gwamnan. To so da aka yi ta kalma in an faɗe ta, akwai faɗar ta ɗin, to akwai kuma waye ya faɗa. To da haka ake son mutane su zama dangantaka tsakaninsu da Allah ta yi kyau, saboda haka kalmar su za ta zama mai tasiri, suna yi za ta yi tasiri ta keta duk abin da ake so ta keta. Wannan shine dan ƙarin bayani da nake so in mana, mu kyauta tsakaninmu da Allah, za mu dinga ganin abin mamakin Allah. Sannan kuma na biyu, shi ma wanda za a yi wa ɗin, idan ya zama na a zuciyarsa wannan abin baya ganin girmansa ko bai yi imani da shi cikakke ba, to shi ma an yi abin da ke zai masa tasiri. Wa kana al-marjani, malami ne ana ce shi marjani, sai ce la tazalu awraqul humma wa ghayruha ala babihi, wato takaddu da rubuta saboda maganin alhumma, zazzaɓi da wani zazzaɓi, kullum a kofarsa akwai su da yawa a ajiye. Kuma kana bihi alamun, to wanda ya zama yana da wata cuta, wani abu yana masa raɗaɗi, a kaza waraqatan, sai ya ɗau takarda ɗaya ko ya sta'amiluha, sai ya amfani da ita ya bashi fa ya bara'u, sai ga mutum ya warke. Wal maktubu fiha, takarda tasa abin da yake rubuce a ciki shine Allahu azaliyun, shine abin da yake rubuce Allahu azali, wato wanda ba shi da farko ba shi da ƙarshe, lam yazal, ko babu ranar da zai gushe, wala yazalu, ko ba zai gushe din ba, yazilu zawalu, shi kansa gushewar yana gushewa, wa huwa la yazalu, kuma Allah yana nan shi ba inda zai matsa. Wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa nunazzilu min al-qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. To da ya ba mutum sai ga wani guri ne yake mai ciwo raɗaɗi menene, shikenan sai ka nemi wannan abin ka rasa. Yace to shi wannan bawan Allah haka yake. Intaha. Wa minha, daga cikin tawaida.
Wanda yake magani da ake da Alqur'ani, sai ce akwai laqad ja'akum rasulun ila akhir sura, akwai laqad ja'akum har zuwa ƙarshen sura. Sannan akwai wani nazilin min alqur'ani, shi ma zuwa ƙarshen ayat, wani nazilin min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina bakin nan. Akwai kuma law anzalna hadha alqur'an ila akhir sura. Akwai kuma qul huwallahu ahadun kamila, cikakkiyar qul huwallahu, wa kazar mu'awwizataini, haka nan faliki da nasu kowace a karance ta kaf. Sannan kuma sai mutum ya ce Allahumma antal muhyi, Allah kai ne mai rayawa, wa antal mumitu, kuma kai ne mai kashewa, wa antal khaliqu, kai ne mai halitta, ka samar da abu bayan bashi, wa antal bari'u, kuma kai ne mai kagen halitta, tsara halittar a kirkire ta, a design ɗinta ga yadda ake so ta zama, shine bari'u, kai ne mai wannan. Wa antal mubtali, kuma kai ne mai jarraba, duk wanda kake so ka jarraba kai ne kake da ikon da zaka ɗora masa jarrabawa, kuma jarrabawa ta faɗa masa. Wa antal mu'afi, kuma kai ne mai yayewa. Wa antal shafi, kai ne ko mai sa waraka. Kalaqatana min ma'in mahinin, ka halicce mu daga ruwa wanda yake wulakantacce, wanda aka bashi ya jima sai ya wari. Waje altana fi qararin makinin, kuma ka sanya mu a wani guri amintacce kiyayayye, shine mahaifa, kuma ka kare mu ila qadarin ma'lumin, har zuwa wani lokaci abin sani, sannan ka fito da mu duniya. Sai ce Allahumma inni as'aluka, ya Ubangiji ni ina roƙonka, bi asma'ikal husna, da sunayenka kyawawa, wa sifatikal ula, da sifofinka maɗaukaka manya-manya, ya man bi yadihi ibtila'u, ya wanda ibtila'i yana ikonsa, wato jarraba da bawa yake samu tana ikonsa, tana hannunsa, wal mu'afatu, sannan kuma yayewa da sa sauƙi shi ma tana hannunsa. As'aluka, ina roƙonka, bi mu'jizati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da mu'jizar mu'jizojin manzanka sallallahu alaihi wasallama. Wato farkon mu'jiza sama da kowace ita ce Qur'ani. Kaga a nan ka roki Allah kenan cewa da girman Alqur'ani. Sannan da mu'jiza ta Annabi alaihi salam, irin ya magana da dabbobi, irin ya miƙe hannunsa ruwa izubo, irin ya kallo wani guri ya duba wani abu ya ce zama kaza, kuma ya
Ya ɗora shi yakan yadda a kai ya bi. Wannan abu guda uku kenan. Na huɗu, ita wannan cuta ta jiki idan aka mutu ta warke, su ne wa'annan. To ita kuma cutar zuciya, ita kuma ta siffar na farko, mai ita baya sanin ya kamu. Na biyu, ba kuma ya yarda da yin maganinta. Na uku kuma baya ƙaunar mai masa maganin. Na huɗu, sai an mutu take tashi. Yadda ka san hargowa ta taso, tashi a guje a bubbuge ƙauri ya ciwo ba a gane sai an sai kura ta lafa, to sai a dinga jin guri yana ciwo, da an shafa sai a ga jini. To ita kuma cutar zuciya haka take, sai an mutu, mala'ikan ɗaukar rai na zararan mutum ya fita daga wannan hayaniyar ta duniya, to a gurin mai ita zai san ba shi da lafiya. To maganinta a duniya ake, muddar bai ba sai ya dangana da asibiti, ita ce jahannama, sai ta wanke wannan cutar, ba zai shiga aljanna da ita ba. To ita ce cuta mai matsala. Duk annabawa da Allah ya aiko su ba alaihi salatu wasa akan wannan cutar ya aiko su, dan su raba ɗan adam umarni da kyakkyawan aiki da Allah ya ce a yi, da hani ga miyagun ashe a yi, saboda kada ɗan adam mutuwa ta zo ta ɗauke shi yana da wannan cutar ne kawai. To shine isa za ka ga mutane har abada, saboda mafi yawa suna da cutar wannan zukatan, ba sa ƙaunar mai gaya musu gaskiya. Duk inda sharri yake shi za shi, kuma kullum so suke shiga musifa ta faɗa masa, kuma kullum baƙaƙen maganganu suke faɗa masa, zage-zage da fatan sharri, ya masa duban kwarkwata a tsimma, kullum haka suke, saboda a samun bakinsa ya shiru a daina gaya musu. To cutar zuciya ce take da wannan, ita ce take da wannan. Duk wanda aka taba aka fara gaya sai za a hana shi neman abincinsa, za a hana shi neman abincinsa. Sannan kuma idan mutum ba shi da lafiya ta fili, idan hanyar da za a ba ya magani ya saba wa Allah, sai ka jama'a suna can baka lafiya, kowace ma kowanne ma ka yi mana in za ka samu lafiya. To waccan cutar da ake cewa ka saba wa Allah ka yi maganinta, da za ka mutu da ita, kafara take zama ita.
Sannan kuma in ka mutu ta warke. Wannan ko in dangantaka tsakanin mutum da Allah ta ɓaci, to ita illa take zame wa mutum. Duk abin da ka sai na halittar Allah sai ya ƙi mutum, kuma mutum yana mutuwa sai a rufe ƙofofin sama gaba ɗaya. Sannan kuma babban asara shine ka mutu sama ba te kuka saboda kai ba. Eh, ma baka da alaihim samawati Allah yake faɗa, wanda duk ya mutu sama ba te kuka bai asara, ya zama cikon banci, har ma gara cikon banci da shi ya zo bai hassala komai ba sai sharri da isa mukura. Wannan cutar zuciya ita ce take haifar da haka, sai ta mai da mutum maka, sannan gawarsa sai ta zama haɗari ga al'umma. Abin da ake buƙata a gaggawa a yada ƙwallon mangoro, a fidda shi daga cikin al'umma, je abin ne shi kawai, domin ya zama mustarahun minhu. Amma wanda zuciyarsa ta yi kyau, ta zama ta tsarkaka, shi kenan abu ya masa ya zama alheri a duniya, za a zauna da shi lafiya. Sannan kuma duk abin da ka sani na halittar duniya yana sha'awarsa, yana mutuwa duk abin da yake sama sai a yi ta kuka, ko sama a buɗe su, shikenan sai bakin ciki za a yi ce, shikenan yana mutuwa sai a ga ya bar gibi kuma. To shi kuma a lokacin yana mutuwa sai dinga da na sani, me ya kai ni na zauna a duniya na ɓata wa kaina lokaci, ya aka yi ne kuskure irin wannan. Ya laita qaumi ya alamuna bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Ina ma mutane na sun san me Allah ya sa ni cikin manya wanda ake girmamawa. Sai wannan zuciya ta yi kyau wallahi sannan za a samu wannan. Amma muddar wannan zuciyar ba ta da kyau, an gama da mutum bai isa komai ba. Allah ya taimaka mana, Allah ya saka masa da alheri. Saboda bayan Allah ne sun san Allah, sun san yadda ake tarbiyyar ɗan adam. Shi da ya kare gaba ɗaya sai ya kare da wannan wanda za a yi ko za mu yi muwafaka, Allah ya taimake mu, zuciyar ta mu ce kyau, shike na mu huta. Sai cewa alam anna fil qalbi amrada, ka sani a cikin zuciya akwai cututtuka iri la tuhsa, wanda ba za ya kididdige su ba, lakin laha usulun, sai dai cututtukan suna da tushe, suna da saiwa. Don haka dan mai hankali idan ya ga matsala to baya kallon filinta, tushenta yake kallo. Yanzu idan ka zo ka ga itace ganyensa yana bushewa yana yaushi, to in ka tsaya kana bawa reshen ruwa, ka yi aikin baban giwa, dan matsalar ba a reshen take ba, duk yanda aka yi daga ƙasa ta faru. Inda za ka nemi tushen ka samu magani ka sa, sai ka ga ganyen ya kaɗe sabo ya fito. To da in aka samu matsala irin wannan, to ba ruwanka da rassa, nemi tushe. In ka maganta shi, mafi yawan rassan sun tafi kenan, dan aiki ba zai tashi ragaya ta zauna ba. To shi abin da shehu yake gaya mana kenan, ta da ɗakin sai ga duk ragayin sun tashi. Amma ka zo ka ce za ka zo duka ciccire ragayo ɗaki na nan, ka yi aikin baban giwa. To za ka yi ta zuciya tana da cututtuka da ba su da iyaka, amma akwai tushe. Wannan tushen su ake nema a maganta. Kuma zuciyar nan ƙwaya ɗaya ce, amma kuma an malamai sun raba ta bakwai. Domin akwai al'amara bisu, akwai lawama, sannan akwai muduma'inna, akwai radiya, akwai maradiya, sannan akwai ɗaya da na manta, akwai ta ƙarshe ta ce kamila. Kamila ƙwaya ɗaya ce, amma siffofin da take siffantuwa da su a nan take samun wannan. Amma ita wannan da shehu yake faɗa ita ce al'ammara, inna nafsa la'ammaratun bisu'i. Duk inda ka ga alheri daga gurinta to hatsi tsautsayi ne. Shi yasa kaga Annabi alaihi salam ya ce alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu bihi, ya ce min shururi anfusina, sannan sai ce min sayyi'ati a'malina. Shururul anfusi, ita zuciyar ita ce asalin shar. Duk aikin da ka gani a fili mara kyau to tsiranta ne kawai. Shi yasa ce min sayyi'ati a'malina, kuna neman tsira gurin Allah daga tsiran zuciya, shine miyagun ayyuka. Ita ta fi sharri dan ita ce tushen sharri. Duk aikin da ya fito mara kyau to tsiranta ne kawai, ita ta tsiro da shi. Shi yasa Annabi sai nemi tsari guda biyu daga usulul sharri da ko furu'i sharri. Ita ce zuciya, min sayyi'ati min na'udzu billahi min shururi anfusina, sannan min sayyi'ati a'malina. To ita wannan zuciya wacce take da wannan, sai shehu ya ce tana da usul. Iza quli'at, idan aka tumbuke Saiwar aka jijjige, aka jijjige, aka fidda duk saiwar daga ciki, to hadamar furu'uha, duk rassan gaba ɗaya za su rushe, shikenan an yi sa'a. To dan haka sai tattare mana usuli ɗin gaba ɗaya su ya lissafa guda kusan bakwai ne. Shine yau mun yi biyu, in Allah ya kai mako na gaba sai mai biyu, na gaba kuma Allah ya sai mai uku, shikenan an gama littafin. In Allah ya yarda, in Allah ya samu na dare. Sai ya ce wa min al-usuli, daga tushen rashin lafiyar zuciya wanda yake saiwa ce, ya ce al-ujubu, shine ujubu wanda mutane suke cewa jiji da kai da Hausa, amma ba jiji da kai ne sai dinga wani abu, ko dai ka ɗauke shi jiji da kan, wato jiji da kan ne mutum dinga jin ya isa. Shi jiji da kan nan sai ce huwa istizamun ni'imati, shine girmama ni'ima, ka ga ni'ima ni'ima ce ka girmama ta, amma kuma bi idafatiha ila nafsihi, sai ya danganta ta ga kansa. Duk abin da Allah ya yi wa mutum na ni'ima sai dinga ganin nasa ne. Inna ma utituhu ala ilmin indi, kamar yadda Karuna ya faɗa, ya ga irin dukiyar da yake da ita,